Kuma mace, karki yadda ga wani faifayi a cikin Alƙur'ani kaɗan. Faifayi a cikin Alƙur'ani kaɗan. Amma ba a so mace ta zama, ya kamata ku koyi wannan faifayin. Bari mu ci gaba da kawo labarin wato mata waɗanda suke ma mazajen su biyayya. Kamar yadda tarihi ya nuna, mata sahabbai, tunda a wajensu muke koyi, karki yadda ba ki raka mai gidanki ƙofa. Mai gidanki ɗan sanda ne kila, mai gidanki kila soja ne, mai gidanki kila DSS ne, mai gidanki kila custom ne, mai gidanki kila ainihin immigration ne, mai gidanki kila ainihin NDLEA ne, a'a road safety ne, a'a VIO ne, a'a waɗansu forces ne da ba ƙirga su ba, ko kuma a'a mai gidanki vigilante ne, yana daga cikin vigilante wanda yake taimaka ma mutane, yana daga cikin hunters waɗanda suke taimaka ma anguwanni. In ya dawo, abin da zaki lokacin da zai fita, raka shi ake yi, kuma sai ki dafa bayan shi, ko kuma ki riƙe hannunsa haka, sai ku riƙa tafiya, sai kin zo bakin ƙofa, sai ki ce, "Mai gida, zan yi maka addu'a." Sai ki ce masa idan kasuwa zai tafi, suka ce za ki ce masa idan kasuwa ne, za ki ce, "Innana nasbiru alal ju'i wala nasbiranna min azabil akhirah." Farkon kalma ne wannan, ba addu'a ba tukuna. Zan yi haƙuri da yunwan duniya, amma ba zan yi haƙuri da azabar lahira ba. In ka samu ka kawo, in baka samu ba babu damuwa. Wannan in zai fita gida haka zaki gaya mishi. Kuma sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mata ta fita ta raka mai gidanta ko kuma ta gyara mishi siddi, to su na raƙuma suke yi ko na doki, matan sahabbai. To da wannan ne muke gani cewa mamaki muke yi, mace da za ta yi alfahari ta ce, "Kai to, ba zan wanke ma mijina kaya ba, ni ba boyi boyi ba ne." Kin yi asara, sharholiyar duniya ya ruɗe ki. Mata, ki duba doki ba, doki yanzu an kawo doki a nan duka kaf, ɗan ɗaya ne wanda za ta iya hawan doki. Amma su matan sahabbai doki za su zo su wanke shi, bayan sun wanke sai su shafa mishi man zaitun, su yi polish ɗin shi, sai a ɗauko siddin sai a ɗaura. Bayan an ɗaura kuma sai a rako mai gida bakin ƙofa, sai a gaya mishi kalma, "Innana nasbiru alal ju'i wala nasbiranna min azabil akhirah." Hai hai. To in mu yanzu a wannan ƙarni, tunda ba dawaki ake hawa ba, ana hawan napep ko ana hawan mota ko ana hawan mashin ko ana hawan keke, ko kuma mutum zai fita, sai ki yi wannan. In mai gida yana fitowa ya ce, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah," sai karanta qul huwallahu daga bakin ƙofa. Manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta ka ya fita, Allah zai dawo da shi, duk masifa Allah ba zai sa ya same shi ba, zai dawo lafiya, zai dawo ya ganki. To ke kuma abin da zaki, sai ki gaya mishi kalma mai daɗi wanda zai tafi yana tunani. Sai ki ce masa, "Mai gida, ina son ka, ina son ka, ina son ka, ka kula da kanka." Ba irin yanzu in ana neman su ba ne a ce me ka ci.